Aka je aka juye ta a masallaci, kamar an juye tifar ƙasa. A wancan lokacin ba wanda zai taɓa, in ba bashi aka yi ba, ba zai taɓa ba. Annabi ya yi kamar ma ya manta da kuɗin. Aka zo aka tuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kuɗin nan da kace aje a juye a masallaci. Ya ce oho, to shikenan. Sai ya zo ya zauna gaban tarin dukiyar. Kowa ya zo wuce, Annabi ya ce zo ka dumbuza, bi iya buƙatar ka. Kowa ya zo ya cika iya aljihun sai tafi. In mu ne wani sau zai je ya dawo, ya je dawo. To so ba haka suke ba, ba su da haɗama, ba haɗama. Saboda haka da suka kowa ya zo sai dumbuza iya abin da yake so ya cika riga sai tafi. Sai Al-Abbas, baffan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Al-Abbas ibn Abdul Muttalib, sai ya zo, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ya Rasulullah, i'tini faqad fadaitu nafsi wa uqailan, ka bani nima daga cikin wannan dukiyar, saboda nima a yaƙin Badar na kashe kuɗi wajen fansar kaina da kuma Uqail ibn Abi Talib, afwan, Aqil ibn Abi Talib, fansar kaina da Aqil ibn Abi Talib, saboda a lokacin ba su musulunta ba, sun kuma fito cikin mayaƙan Badar, sai zama musulmi sun kama su. To lokacin da aka ce a kawo fidiya, wato kowa ya ba da kuɗin fansa a saki ɗan uwansa, Al-Abbas ya ɗauki kuɗinsa ya bayar, ya fanshi kansa ya bayar, ya fanshi Aqil ibn Abi Talib. Ya ce to na kashe kuɗina a nan, ka bani nima daga wannan dukiyar. Annabi ya ce kwashi. Ya zuba, ya zo ya sunkuya, ya baza saninsa, ya cika zaninsa da kuɗi. Ya zo zai ɗauka sai ya kasa ɗagawa. Sai ya ce ya Rasulullahi, ka sa wani ya ɗora min mana. Annabi ya ce ba zan sa ba. Ya ce to kai ɗora min. Annabi ya ce ba zan ɗora maka ba. Sai ya rage, sai ya sake yunƙurawa ya kasa ɗauka. Ya ce ya Rasulullahi, sa wani ya taya ni a ɗora min aka. Annabi ce ba zan sa ba. Ya ce to kai ɗora min. Annabi ce ba zan ɗora ba. Ya kuma ragewa, ya kuma ragewa, har dai yadda ya ɗauka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bi shi ya tafi yana kallon sa yana mamaki. Wato haka ɗan adam yake da san ya mallaki wani abu. To kaga waɗannan manyan bayan Allah ne, manyan sahabbai ne, ahlul baiti ne, amma kuma wannan bai hana shi ya je yana son ya mallaki wani abu na dukiya ba. Saboda haka san mallakar wani abu a duniya ba komai ba ne, ba laifi ba ne. Haka nan Imam al-Bukhari ya kawo athar mu'allaq daga Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, ya karanta fadar Allah zuyyina lin-nasi hubbu shahawati min an-nisa'i wal banina wal qanatir al-muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al-musawwamati wal an'ami wal harth dhalika mata'u al-hayati ad-dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Lokacin da Sayyidina Umar ya karanta wannan sai yake cewa Allahumma inna la nastati'u alla an nafraha bima zayyanta lana. Ya Allah, ba mu da iko face mu yi farin ciki da abin da ka sa mana sha'awarsa. Allah ya sa wa ɗan adam sha'awar waɗannan abubuwa, daga ciki akwai wal qanatiril muqantara, da dukiya mai tarin yawa. Allah ya sa wa ɗan adam ya ga ya mallaki dukiya mai tarin yawa. Saboda haka cikin tarihin annabawa za mu ga a cikin annabawa akwai waɗanda suka tara dukiya, irin Annabi Ibrahim alaihi salam. Ka duba ya daga cikin irin dukiyar da Allah ya bashi, in yayi baki dan maraki yake sa a soya a kawo musu. Duk wanda zai iya taryan baki da dan maraki soyayye, kai ma ka san ya mallaki abin da ya mallaka. Ga irin su Annabi Sulaiman, annabi da mahaifinsa Annabi Dawud, waɗanda Allah ya mallaka musu duniya ma, da mutum da aljan da dabba da tsuntsaye da kowa ƙarƙashin mulkin su yake. Wanda zai mallaki duniya gaba ɗaya, ya kake maganar dukiya da take ƙarƙashinsa? To waɗannan annabawan Allah ne. Haka nan ga Annabi Ayyub alaihi salam, shi ma haka Allah subhanahu wataala ya bashi ma dukiyar dukiya. To saboda haka da yawa daga cikin bayan Allah, Allah ya ba su dukiya. A Annabi sallallahu alaihi wa sallama cikin hadisin da Imam Ahmad ya ruwaito da Imam Al-Bukhari a cikin kitabu Al-Adab Al-Mufrad, hadisin Abdullah ibn Khubayb an abihi an ammihi anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam qala la ba'sa bil ghina Liman ittaqa was-sihhatu liman ittaqa khairun min al-ghina wa tibun nafsi min an-na'im. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce babu laifi mutum ya mallaki, yayi wadata, wato babu laifi mutum ya samu wadata matuƙar dai yana da takawa, matuƙar dai yana da takawa, yana da bin kiyaye dokokin Allah. Sai annabi ya ce wasihhatu liman ittaqa khairun min al-ghina. Mutum ya samu lafiya matuƙar yana da takawa, Allah kuma ya bashi ƙoshin lafiya, wannan yafi ya bashi dukiya. Lafiya tafi dukiya, don duk yawan dukiya idan babu lafiya ba za ka more ta ba. Amma in dai kana da lafiya, ko ka rasa dukiya, da wannan lafiyar zaka samu wata, zaka samu dukiya. Saboda haka annabi ya ce wasihhatu liman ittaqa khairun min al-ghina. Sannan annabi ya ce wa tibun nafsi min an-na'im. Ka zauna hankalinka a kwance, ka zauna hankalinka a kwance, wannan yana daga cikin manya-manyan ni'imomi. Ni'ima ce ka samu kwanciyar hankali, domin duk yadda za a baka dukiya ko a baka lafiya, in ya zanto ba kwanciyar hankali, to ba ka taɓa jin daɗin waɗannan abubuwa ba. Saboda haka kaga annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la ba'sa bil ghina, wadata ba abin a kushe bace ko abin a yi suka ba ne, matuƙar dai akwai takawa tare da mutum. Abdullahi ibn Amr, afwan, Amr ibn al-As.